Assalamu alaikum warahmatullah, 'yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku labarun ƙasashenmu da wata babbar tuhuma da sojawan Venezuela suka yi ma sojawan ƙasar Amurka. Daga Niger, Baba Tchiani ya karɓi ziyaran amma champion wanda suka hita suka masala Niger a waje na harkokin musamman ma journalism da cinema. Burkina Faso, maciyan amanan ƙasa, sai ƙara tona ma kansu asiri suke. Yanzu bayanin wani wanda police ne da shi ma ne aka zo aka raka wani alhaji don ya je ya ɗauko kuɗi daga Cote d'Ivoire. Guinea Bissau kuma da ECOWAS, bayan rikici ya zo har da muka ji wani rahoto na cewa wai sojawan Guinea Bissau suna yi ma ECOWAS barazanan za su hita daga ECOWAS. Sai muka gani to yanzu shugaban ƙasar Senegal da na Sierra Leone sun tahi Guinea Bissau don su zamna da sojawan da suka yi juyin mulki, ko kuma da aka ce sun yi juyin mulki, don su sasanta. Ko dai 'yan uwa, kira ne ga mu dukanmu 'yan Niger na wata tarzoma da take tasawa, kowa yana ƙabilanci, kowa yana neman ya kare ƙabilan shi ko gefen shi, kuma ya riƙa tuhuma wancan ƙabilan ko wancan gefen guda. Muke kiran duk yanda muke, duk bambancin mu, duk wani abu da yake tsakanin mu, 'yan uwa, kan mu bari amma a zo a sa mana cikin ƙwaƙwalwar mu ko cikin zuciyar mu ƙin juna. Bahaushe, Batube, Bazabarme, Buzu, Bafilatani, Gurmance, har da Yarbawa da muke da su yanzu a Nijar wanda an yi officializan su. Mu dukan mu Nijar tamu ce. Bambancin mu nan na al'adu ko kuma na yare kamata ya zamanto shine ƙarfin ƙasar mu. Kowanne daga gefen shi ya kama, mu sa hannu bisa hannu don mu kare ƙasar mu, don mu gina ƙasar mu. Nike kira daga wannan wurin, mu dukan mu 'yan Nijar, dan Allah dan Annabi mu nisanci ƙabilanci. Wanda yake ga an mushi laifi ya yi haƙuri, wanda kuma ya san ya yi laifi ya je ya bada haƙuri. Ɓangaranci da ƙabilanci jahilci ne. Allah ya ƙara shiryan zukatanmu gaba ɗaya don mu nisanci duka wani tunani ko kuma wasu abubuwa na ƙabilanci. Allah ya haɗa kawunanmu don mu gyara ƙasarmu, don yanzu dai kam ƙasarmu ta Nijar gaskiya bata buƙatar ƙabilanci. Cikin labarunmu kuma a cikin gida daga Baba Tchiani, mun gani ya karɓi amma baƙuntaka jaruman Niger wanda suka je suka masala Niger a amma competition daban-daban na wasu journalism ko kuma wasu cinematography, wanda kuma sun yi nasara sun ci tukuici a competition daban-daban kinan da suka yi. Baba Tchiani ya karɓi ziyaran su, har da minista na communication shine da kanshi ya raka su a wannan tafiya. Wannan abu ne mai kyau a ce hukuma ga ta nan da kanta tana kula da irin wannan abubuwan da suke faruwa, tunda duka wanda zai hita ya bar ƙasa Niger ya je ya represent Niger a wata competition daban, abu ne wanda ya kamata mu yi alfahari da shi. Kai ko ma bai ci ba kyautan nan, zaman cewa kawai ya yi ƙoƙari da abun da ya iya ya je masala Niger, to abu ne na a jinjina mushi. Ina ma kenan a ce sun yi nasara a wannan competition kin da muke zuwa. Muke yi ma duka wayannan mutanen felicitation, kuma muke jinjina ma ministan na communication, kuma muke jinjina ma babban Baba Tchiani na wannan kula da aka yi ma wayannan mutanen. Har yanzu a cikin Niger, prefect Maradi ya tafi ya yi visit ga sojawanmu da suke matuƙar ƙoƙari don kare ƙasa, don ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Mun gani yadda duka gouverneur namu na cikin ƙasa, zaman su cewa sojawa ne, suke kullum ƙoƙari don su riƙa aiki tare da conseil regional na security na region kinsu daban-daban don su tabbatar da zaman lafiya. Muke fatan kuma a ci gaba da wannan kulan, muke fatan zaman lafiya ya zo a cikin duka ƙasarmu Nijar. Muke ƙara gode ma sojawanmu cikin ƙoƙari da suke, kuma muke yi musu fatan nasara. Kuma 'yan ƙasa muke kira na cewa mu nisanci ta'addanci, mu kama ma sojawanmu don ƙasarmu ta zamna lafiya. Duka wani abu cece kucece na zaman lafiya mu gama da shi don mu gina ƙasarmu tare. IS kuma da Burkina Faso, mun gani wani babban police ya hito cikin mutanen da suka ci gaba da tona ma kansu asiri bayan an kama su, wanda shine ya raka a cikin alhajan nan wanda suka je suka amso kusan miliyan 70 daga Cote d'Ivoire. Wannan police king a cikin Ouagadougou shine ya raka wannan alhajin suka je suka kawo kuɗin nan. Nan sai mu gane da cewa da ɗan gida ake cin gida. Duka wa'annan mutanen wanda kuke gani an kakkama, alhazan nan guda biyu su ne suka yi harkan su je su kawo kuɗi, ko kuma suke samo ma shi Damiba contact kin wasu sojawa don su riƙa mu'amala da su. Don ku ga haɗarin abun, da porteur kin Burkina ne ake yin wannan abun. Wasun su sojawa ne, wasun su police ne. Yanzu wannan police shine ya yi ma wani alhaji facilitan ya shiga Cote d'Ivoire ya hito. Police ne, in yana tafiya tare da wani ɗan kasuwa ba za a iya tsaida shi ba a bincika mishi kaya. Sun je sun ɗauko miliyan 70.
Daga Cote d'Ivoire sun sayo ta Burkina Faso ba tare da wani abu ba. Shine muke ƙara maimaita kira sojawanmu na Niger, dukka porteur daban-daban, dan Allah ku yi aiki dan ƙasa, ku riƙe amanan ƙasa, tun da gashi nan muna gani na cewa mutane da wasu ɗan ƙaramin kuɗi sun je sun sai da ƙasarsu, kuma gashi nan sun zo yanzu asirinsu sai ƙara tonuwa yake. Guinea Bissau da ECOWAS. Shugaban ƙasar Sierra Leone, wanda shine president kin ECOWAS, tare da shugaban ƙasar Senegal sun sabka Guinea Bissau don su tantamna tare da sojawan da aka ce sun yi juyin mulki. Mun san da cewa Guinea Bissau ba juyin mulki ba aka yi, kawai tsara ta ne aka yi tsakanin Umar Embalo da sojawan su. Amma yanzu wani ɗan rashin jituwa ya fara hitawa tsakanin su sojawan da ECOWAS. Sojawa sun hito sun ce za su yi riƙon ƙwarya na shekara guda, ECOWAS sun zo sun ce
a yi riƙon ƙwarya na wata 6.
A wani rahoto kuma ya hito na cewa sojawan Guinea Bissau sun ma ECOWAS barazana na cewa in suka takura musu za su ma hita daga ECOWAS ke. To cikin neman gyara ne sai muka gani yanzu gashi nan shugaban ƙasar Senegal da na Sierra Leone sun sabka a Guinea Bissau don su je su tantamna. Mu dai fatan mu a duk cikin duka surar yankin nan namu a samu yanda aka yi aka kwantar da hankali, tunda gaskiya harkokin siyasa abun ya huce ma a ce wasan yara ne, munafunci ne ƙiri-ƙiri wanda kawai shugabannin ƙasa ne ana juya su, sababin da yasa babu wani mutunci tsakaninsu su kansu 'yan sai da yawo shugabannin kenan tiya ne ma wasu daban za su kalle su su juya da su. Sun tahi dai shugaban Sierra Leone da na Senegal don su tattauna da sojan Guinea Bissau. Mun ji daga baya bayanin da ya hito kuma menene ya faru. Harin ƙasar Amurka a Venezuela. Sojawan Venezuela sun hito sun ma ƙasar Amurka wani mugun tuhuma na cewa lokacin da sojawan Amurka suka kai hari a Venezuela, a cikin capital kin Venezuela, wai suka ce sojawan Amurka sun yi aiki da wasu makami wanda ba su ma san menene ba. Su wani babban sojin Venezuela ya ce da aka zo musu nan, da sojawan Amurka suka zo, kawai su sojawan na Venezuela sai suka ji sun fara amai kuma sun fara faɗuwa. Ya ce akwai cikinsu wanda har suke aman jini. Suka ce su ba su san wani irin makami ne ba ƙasar Amurka ta yi aiki da shi, amma abu ne mai matuƙar haɗari, suka ce tabbaci ya faru da su. Wannan cikin abu ne wanda ta yi kenan ƙasar Amurka har ta yi aiki da wasu makamai wanda normalement a international an hana aiki da su kenan, wasu makamai masu guba wanda su kuma hamma cikin yaƙi tunda aka yi harin Hiroshima an ce a daina aiki da irin wannan abun. Wannan dai tuhuma ce daga sojawan Venezuela ga sojawan Amurka. Ana nan ana cikin a bincika a ga tabbaci menene gaskiyan wannan magana. Ƙarshen labaranmu kenan, insha Allah sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.